أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan sako ne kai tsaye zuwa ga wannan tsoho da ice kada a bawa ahlus sunna auren ƴaƴansu idan sun zo nema. Da Allah a nuna masa wannan ƴar tasa.
Suna faɗin aikin wai kamar sarai daga wani, sun manta cewa baiwar ka babu sai dan wani. Da bayyanar kai layi ka bayyana musu gane yayin da sun kai mun fara yanzu kai mun rumfa, babu mai tozarta ni dan fahimta ka
Ka kalli wukar da take hannunta. Ko namiji aka gani da wannan wukar, abin neman tsari ne, abin tsoro ne, abin gudu ne. Wannan ita ce ƴar kumala. Ga wata ma.
Agogon shehu dan ka ƙara karatu, sai baɗinin ka ta jazabantu, sai ka ga zahirin ka tayo mutu.
Ita ma ƙaura ce, buɗawa take tana cewa cau cau. Waɗannan su ne 'ya'yan naku a karamakalla da kake cewa kada a zo nema a bayar. Kuma duk 'ya'yan naku aka suke. Lokacin maulidi shi yake justifying, shi yake justifying, kuma sun fi ƙarfin ku. Dan yanzu da kun isa da ita, muna muku ƙalubale, wannan da muka gani da wuka kar mu sake ganin ta, ku hana tan kun isa. Wannan da muke ganin ta ita ma a cikin maza tana rawa, in kun isa da ita ku hana ta. Wa'annan da suke fitowa titi suna rawar banjo, su ma in kun isa ku hana su. Saboda haka na farko su ba su da kamun kai, ba su da kunya, ba su da tunani, kuma ba sa jin maganar ku a matsayin ku na iyayensu, ba sa jin maganar ku a matsayin ku na malamansu. Yaran da ba sa jin maganar iyayensu, ba sa jin maganar malamansu, sun fi ƙarfin yayyansu, ba su da kunya, makami suke ɗauka kana kallo su riƙe wuƙa. Wayannan su ne za a ce kada a zo neman auren su. Malam, kalli irin matan fa da Allah ya mana arziki da su.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتثبتوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم.
Ka kalla da idanka, ka kalla da idanka ka gani. Ai malam, wannan kada ya isa ka gane cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya bambanta tsakanin mu da ku. Kuma a duniya Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya gama dora ahlus sunna da yan dariƙa akan faranti, akan fefe, wanda duk mai hankali idan ya kalle mu ya kalle ku ya san su wane ne Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya su akan tafarki miƙaƙƙe, su waye kuma suke bagamniya, suke buge-buge, suke ɗirkaniya, suke yin shirme.
Wallahi malam, matar Ahlus Sunna wayannan da kake ganin su, wallahi malam, akan hijabi sai ku rabu da ita neman aure. Hijabi, ka kalli naku, hijabin ma sashi suke. Saboda haka mu masoya ne gare ku ta fuska yi muku nasiha. Wallahi ba makin ku, kuma muna son ku dinga ɗaukan darasi daga cikin wayannan kalmomin da muke gaya muku. Ku cire duk wani abu da kuke tunanin sa akan mu, ba ma son ku, muna muku adawa, muna muku kiyayya, muna muku kaza. Ba haka ba ne. Nasiha ce a ciki, nasiha muke muku. Muna son ku gane bambancin da ke tsakaninmu da ku da Allah ya sanya. Yanzu yaushe zaka ga matan Ahlus Sunna da wannan wuka hannunta, in dai ba albasa za ta yanka ba? Amma wannan kowa dan daba sai gawurtaccen dan daba. Ubanta ya san tana ɗauka, uwarta ta san tana yi, ƴan uwanta sun san tana yi, amma ba wanda ya isa ya hana ta. Saboda haka muna muku ƙalubale, idan kun isa, idan kun haifu da gaske, kun haifi 'ya'ya, ku hana su. Daga yau ɗin nan mun muku ƙalubale zuwa shekara 100 ne zuwa maulidi da zai zo, gobe da za ta zo, jibi da za ta zo, ƴaƴanku mata da muke gani a titi ba hijabi suna rawa, sun biyo ayarin maulidi, suna ana musu ganga, suna rawa, suna tsalle, suna jika jikinsu da ruwa. Daga yau kan mu sake gani in kun isa. Ƙalubale ne wannan daga nan har shekara 1000. Wannan da muke ganin su akan mimbari tare da maza suna musu liƙi, tare da maza suna musu naniya, in ji Malam Isa Waziri, Allah masa rahama. Kada mu sake gani. In kun isa, ku yi kalma da harshen ku, ku ce ku daina yara, ba mu yadda ba daga yau. Ku gani in za su daina. Ba ku isa da su ba, ba ku isa ku juya su ba, ba ku isa ku ba su umarni ba, ku ma sun fi ƙarfin ku. Wayannan kaga ai ba sai an wa mutum gorin kada ya zo ya aura ba. Dan wallahi Ahlus Sunna ma ya auri wannan gata yi mata, domin in ya aure ta shine zai gyara ta, ya daidaita mutum, shine zai daidaita ta koma cikin saiti, ta koma cikin fitara. Amma mutum ya auri mace a haka yanzu, wannan kwanciyar hankali mutum zai samu? Duk sanda kuka samu dan saɓani sai ka tuno wannan wukar ta, ba lallai ka kwana a gidan ba ma, saboda ka san za ta iya maka aski. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Amma dai da Allah ku kula sosai, kuma ku duba wannan kalubalen sosai da muka yi muku, muhimmi ne kuma da gaske muke. Idan kun isa ku hana su, in kun isa, dan mu san cewa eh, ƴaƴan kirki ne, eh gaskiya duk wanda bai aure su ba yayi missing, duk wanda bai aure su ba yayi asara. In kun isa mu gani a aikace, ku hana su wannan abin da suke yi, in za ku iya. In ba za ku iya ba, ku je ku riƙe kayan ku, dama kuma sun fi ƙarfin ku, bare mun ku samu mu zo mu ɗauko kanmu jangwangwama, to ba za mu zo ba. Dan ni na ma fuskanci daga cikin saƙon da yake sanya isar shine Ahlus Sunnan ma su zo su aura. A san wani lokacin ka ce kar ku ba su, ma'ana a tunzura matasan Ahlus Sunna da samari, sai ce to tunda an ce kada a ba mu, mu kuma sai mun je. Sai Ahlus Sunna su ta zuwa, dama ƙofar rago aka yi musu, su ta zuwa suna kwashe musu su, suna mai da su Ahlus Sunna, su ta zuwa suna kwashe su, abin da suke so kenan. To ba za a zo ba. An ga samarin Ahlus Sunna nutsatsu, ba sa shan wiwi, ba sa zuwa taron kaza. Akwai wani da ya fito ya ce dama duk yan ɗariƙan nan masu kaza, ya ce duk yan wiwi ne. A harshen sama abin da ya faɗa cewa duk masoya annabi yan Allah sauƙi. To amma dai abin da muke faɗa shine, malam, muna da zinari da Allah ya ba mu, muna da zinari wanda ba ma buƙatar da tunku wallahi. Wannan iyaka wani abin da muka nuna maka kenan. Ba a maganar sha'anin bokaye. Idan kana da boka wanda ka sani ko kana kusa da bokaye, ka je ka tambaye su matan da ke zuwa a musu aiki a gidaddajin bokaye ƴaƴan suwaye. Mata da ke zuwa sorayen bokaye ake musu aiki, ake musu tsafi, a riƙe musu saurayi, a musu kaza, a musu kaza, a kafe musu wana. Mata masu zuwa gidan bokaye, shin matan Ahlus Sunna ne ko matan ku ne da ƴaƴanku? Ku je ku tambayi bokaye su gaya muku. Sai in Ahlus Sunna ne ya aure su shine yake wanke musu wannan daudar, yake dawo da su kan saiti. Ka je ka tambayi masu harkar kaji, waɗanne irin mata ne suke zuwa su sai kaji. Mace ta zo ta ce tana son kaza mai nau'i kaza, kaza mai fatsi-fatsi, kaza mai ɗigo-ɗigo, kaza fara mai baki a bayanta, kaza mai kaza, zomo mai kaza. Suna siyan abubuwa na kan kunkuru, kan kaza. Ka je ka tambaya ka ji wa'annan mata ne suke zuwa siyan irin wa'annan kayan, ƴaƴan suwaye, ƴaƴan suwaye. Abubuwa da yawa, abubuwa da yawa. Saboda ko na ƴaƴan naku da kake kallon sa malam, virus ne, virus ne. Kuma mun muku ƙalubale, mun muku ƙalubale, kuma za mu zira ido mu gani. Daga yau kada mu sake ganin wannan akan mimbari da wuka, kuma kada mu sake ganin ta cikin maza tana rawa. Wannan ita ma kada mu sake ganin ta cikin maza tana rawa. Akwai wata ma, suna nan da yawa. In kun isa ku hana su.
Hana su. Sannan in maulidi ya zo, mu daina ganin 'ya'yanku akan titi kwararo suna rawa, suna yawo, suna kiɗa, ana musu rawa suna rawa, babu hijabi, babu sutura a cikin maza. Kan mu sake gani. In kun isa ku hana su, in dai kun isa da su. Sai mana sun yi sauka, sun yi sauka, ba ku isa da su ba, ba ku ba su umarni, ba sa jin magana ku, sun raina ku. Me amfanin saukar da suka yi? Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye mu da ku baki ɗaya, ya yafe mana kurakuran mu, ya sa ku fahimci cewa nasiha muke muku don ku gyara, ya sa ku fahimci cewa mu ɗin ba makiyan ku ba ne ba, masu yi muku nasiha ne. La'alla wannan maganganun da muke za su iya muku zafi, amma a ƙarƙashin su akwai sako. So muke ku gane kuskuren ku, ku gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.